Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, yau liman yayi huɗuba ne akan abin da ya shafi matsala ta abubuwan da suke faruwa a Gaza da irin yadda Yahudawa 'yan kama guri zauna suka je suka haɗa kai suke musu rubdugu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake tunasar da mu, yake cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wato haƙiƙa wanda suka kafurta sashen su masoya sashe ne, kuma idan kuma ba ku so junanku kun haɗa kanku ba kamar yadda su suka haɗa kai hannu guda, kowa yana gani, duk duniya ta shaida, babu shakka a zahiri Amerika ita ce take yin yaƙin nan, ita ta ɗauki nauyin yaƙin kacokan. Suna ne ana cewa Yahudawa ne su suke yin yaƙin nan, amma ba su suke yi ba. Kuma ita kanta Amerika akwai ƙasashe da yawa da suka goyi bayanta, ko sun fito sun faɗa ko kuwa ba su fito sun faɗa ba. Wanda idan da wani ne ya yi wannan abu, su ne masu saurin za su buɗe baki su ce ai 'yan ta'adda ne, idan da musulmai ne suka yi. Amma su yanzu ba su iya kiran kansu komai ba. An zo ana kashe mata da yara, wanda kowa ya riga ya sani ƙa'idar hukuncin yaƙi ya haramta yin haka. Kuma sannan har a cikin asibiti an yanke wuta, an yanke ruwa, an rasa oxygen, an rasa kayan aiki da za a yi wa mutane operation, an rasa magunguna, an rufe su, an tare su, babu gaba babu baya. Amma duk da haka an rasa wanda zai iya buɗe baki ya ce wannan shi ne ta'addanci. Sai dai wai a ce an aikata laifi na yaƙi. Kuma duniya gabaki ɗaya ta zuba ido. Wai a hakan ne yanzu mu idan muna cikin wata masifa wai muke so Allah ya yaye mana? Idan muka zauna muka yi wa kanmu nasiha mun yi gaskiya. Yawancin mutane fa duk wannan abin da yake faruwa ba wai ainihin damuwa suke yi ba a matsayinsu na musulmai, ba wai ainihin damuwa suke ba, wani abu ne da ya hana su wani abu na rayuwarsu ba, na cin su ko kuma na shan su ko kuma na wani abu na jin daɗin su. Ba wani abu ne da ya sa su ce to bara ko ma da abin da yake ba shi da muhimmanci sosai wanda in ma babu shi zan iya rayuwa, bara in katse shi, in cire in fitar da shi a matsayin taimako. Da haka liman yake ta yabawa, ya yaba wa hukumar Saudi Arabia da irin hoɓɓasan da suka yi da taimakon da suka bayar, kuma ya yaba wa waɗansu ƙasashe na musulmai wanda su ma suka ba wa Saudi Arabia goyon baya suka tsaya a kanta. Amma liman ya nuna cewa har yanzu wannan tsayuwa ba ta kai ba. Don haka ya roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tseratar da wannan masallaci na Ƙudus daga dauɗar kafurai, azzalumai, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci. Allah Ubangiji ya amsa addu'ar da liman ya faɗa. Kuma sannan liman ya daɗa kira yake cewa to me kuke jira da kuma ba za ku je ku yi jihadi domin ku ceci wannan wuri ba? Sanin ku da muhimmancinsa da tarihinsa da cewa kuma a matsayinku na musulmai kuna da haƙƙi a wannan guri. Mutuwa kuke ji ko ita kuke gudu? Ko kuma kuna ganin cewa idan lokacin ta ya zo ba zai zo ba? Kowa ya san babu ɗaya daga ciki. Da haka liman yake faɗa, ƙul law kuntum fi burujin mushayyadatin labaraza allazina qad qutilu ila madaji'ihim. Wato da a ce kun ba wai kun ƙi, saboda a farkon ayar suna ce hallana min al'amri min shay'in ma qutilna hahuna. Wato suke faɗa menene, meye rabon, meye ruwanmu, meye lamarinmu da muna zaman zamanmu a cikin gidaddajinmu aka fito da mu, aka fito da mu filin yaƙi, kamar yadda munafukai suka faɗa lokacin da sahabbai suka fita yaƙi. Sai munafukai suke ganin cewa to su sun ce sun musulunta, amma kuma yanzu an ce za a tafi yaƙi ba za su iya cewa ba su je ba. Don haka suka tafi da gangar jikinsu amma ba da zuciyarsu ba. Don haka su maimakon su tsaya suna roƙon Allah, rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana, Allah ka ba mu, ka koro mana haƙuri, ka kwaranya mana shi, ka tabbatar da digadiganmu. Madadin haka shine suke faɗar haka. Muna zaman zaman mu an fito da mu daga gidajenmu. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce to ka gaya musu fitowa waje don sun zo filin yaƙi ba shine zai sa su mutu ba. In ajalinsu bai zo ba wallahi za su koma gida. Mutum yana iya zuwa filin yaƙi kuma wallahi a ɗau daga da shi ya koma gida ko karciya ma bai yi ba. Wannan in Allah ya so haka zai iya faruwa. Wanda yake kuma kwance a cikin gidan, a cikin bene, a rufe a bene, idan Allah ya ajalinsa zai mutu. Shine Allah ya ce ka gaya musu haka. Da haka kenan ashe fitarku da rashin fitarku ba shine zai ƙara muku rayuwa ko kuma ya ƙara muku mutuwa ba. Ku dai kawai ku yi fatan in kun fita Kun fita ne domin Allah akan abin da Allah ya yarda da shi. In kun zauna a gida ma, kun zauna ne domin Allah, domin abin da Allah ya yarda da shi. A duk sanda mutuwa ta zo, ta zo muku Allah yana mai yarda da ku, kuma kuna masu yarda da shi. Kuma sannan liman ya karanta hadisi cewa manzo Allah ya ce wa alamu anna sabra anna nasra ma'as sabr wa anna al-faraja ma'al karb. Ku sani cewa haƙuri shine ke janyo nasara. In dai mutum bai haƙuri ba, ai ba zai iya cimma abin da ya sawa a gaba ba, komai rashin wahalarsa. Kamar yadda kuma mutum ba zai samu yaye wata ƙunci ba har sai ya shiga ƙuncin. To baka shiga ƙuncin ba, ya za ka san ka san ƙunci har ka nemi yadda za ka samu mafita? Kenan ashe ba za a barka haka ba, dole sai an jarabe ka. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku yi haƙuri ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku dage, ku ci ɗamara, kar ku zauna haka, ku samo kanku financial security, economic security, social security, educational security, health security, kowane irin abu ku samar wa kanku, ku dage ku kare kanku. Sannan ku tsoraci Allah ko ka rabauta, amma kar ku ringa zama irin na ɗan marina wanda muke yi a yanzu. Allah ya sawwaƙa.